Da alloba za ta auku, fayamkusu fi baladihi, ya zauna a cikin garinsa, sabirin, yana mai haƙuri, mota sai yana ƙirgan lada, ya alamu, yana sani da cewa annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, babu abin zai same sai abin da Allah ya rubuta mashi, illa kana lahu mithlu ajri shahidin, sai na Allah ya bashi lada kwatankwacin lada shahidi. Abinda ashahid a nan cikin wanga hadisi shine wa anna Allah ja'alahu rahmatan lil mu'mina. Hatta ainihin masiba, hatta musiba Allah yana sanya ta rahama ga mumunai. Hatta musiba Allah yana sanya ta zama rahama ga mumunai, amma da wani sharaɗi, da sharaɗin idan sun yi hankuri. Wannan ya nuna kenan hankuri rahama ce. Haka dai hadisin ya zo a cikin Sahihul al Bukhari da yake mana bayanin mahimmancin rahama. Yace hadathana Musaddadun qala hadathana Isma'ilu qala hadathana Ayyubu an Abi Qilabata an Abi Sulaiman Malik ibn al-Huwairith qala ataina an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa nahnu shababatun mutaqaribun. Yace mun zo manzon Allah muna matasa tsarar juna. Faƙamna indahu 20 lailatan, muka zauna gare shi dare 20. Fa zanna anna ishtaqadna ahlana. Annabi ya fahimci cewa lalle mun yi marmarin mu dawo wajen iyalanmu. Wasa ala na amman tarakana fi ahlina, ya tambaye mu shin wai me kuka baro a cikin iyalinku da sauransu. Fa akhbarnahu, muka bashi labari. Wa kana rafiqan rahiman, annabi ya kasance mai sassauci ne kuma mai rahama ne, ya tausaya masu. Faƙala ce irji'u ila ahalikum, ku koma wajen iyalinku, fa'allimuhum, ku koyar da su ilimi, wa muruhum, ku umarce su, wasallu, ku yi sallah, kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wa idza hadaratis salatu, idan sallah ta zo, falyu'adhdhil lakum ahadukum, ɗayanku yayi kiran sallah, thumma liya ummakum akbarukum, sannan wanda ya hiku dattijantaka ya yi maku limanci. Wannan hadisi, hadisi na rahama. Yara ne su 10 suka zo suka kwana 20 a wajen manzon Allah a Madina suna koyon sallah. Me ya kawo su wajen manzon Allah a Madina? Koyon sallah. Ku riƙe wannan. Ciki akwai Maliku bin Huwairis, ga nan kuma ma kamar shine shugaban yaran, matasa ne. Sai manzon Allah ya la'akari cewa yanzu sun gaji suna so su koma, sai ce kai ku zo, me ya faru, kuna da iyali, ya kaza ya kaza ya kaza? Suka ba shi labari. Ya ce to yanzu na sallame ku, kuma ku koma garinku. Idan kuka koma kar ku dawo, ku je can ku aza karatu, ku koyar da al'ummarku. In lokacin kiran sallah ya yi, ɗayan ku ya kiran sallah. In lokacin sallah ya yi, wanda ya hiku karatu a wata ruwaya, wanda ya hiku dattijantaka, ga karatu ga dattijantaka, ya zama shine limamin ku. Shi Maliku bin Huwairith yake cewa manzon Allah ya kasance mai sassauci ne, mai rahama ne. Annabi yana la'akari ga almajiran da suka zo karatu a wajensa. Me za ki ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da aka yi kidnapping ɗin wasu al'umma cikin jama'arsa? Manzon Allah ƙunuti ya yi, ƙunuti manzon Allah ya yi, yallan la'anci da aka suka yi kidnapping. Ya zo wa kalla jama'a, yanzu akwai al'umma adadi waɗanda suke suna hannun kidnappers, amma jagorori ba ruwansu, tunda 'ya'yansu an sa bindiga an tsare su, suna cikin villa ko suna cikin government house, inda duk za a aza su mota gaba, mota 'yan sanda da mobile gaba, mota baya, ga DSS sun ɗaure wuya, sun ɗaure ciki, sun sa baƙin gyalashi, sun tsare 'ya'yansu. To al'umma da suke can cikin daji a walakance, Su suka sani. Ku kalli tausayin manzon Allah. Wannan wa almajirai ne suka zo karatu gaban manzon Allah, amma annabi sai da ya yi la'akari cewa to wa'annan bari a tausaya masu kuma a wajen iyalinsu. Me yasa a ce har yanzu akwai 'yan mata na makarantar Yawuri a hannun 'yan ta'adda? Kuma gwamnatotan nan suna da dubarunsu, jami'an tsaronmu suna da dubarunsu, akwai na'urori da iya ganowa mutane suna wuri kaza, amma a bar al'umma cikin bala'i jama'a, har a ce wai gwamnati wai a yi mata wai a ta biyayya gwamnati irin wannan abu. Wallahi dan adam bai iya biyayya ga abun ga irin ni da haka nake jinjina ma al'ummar musulmin Najeriya da al'ummar Najeriya gaba da irin suke da biyayya ga gwamnati. Allah ya ƙara mana haƙuri, kuma Allah ya ƙara mana biyayya. A ci gaba da biyayya, Allah zai kawo mana waɗanda za su yi kishin mu, waɗanda za su yi rahama, waɗanda za su yi mana rahama. Allah zai kawo mana su. A kama mutum 10, a kama mutum 20, a kama mutum kaza, a tasa sace a cikin daji, a je a zube shi, a ɗaure su yadda ka san ɗaure jakuna. Shugabanni sun sani, amma hankalinsu a natse, shuru kawai abinsu, babu rahama a zuciya, tunda ba su aka kama ba. Amma inda su ne aka kama, duk yadda za a yi a shiga a hita, sai an shiga an hita an so su. Sannan su karan kansu suke kama ai yan ƙasar ne ko me ya ja su yin wannan mugun aikin? Me yasa aka bar suka lalace? Me yasa su ba za a tausaya musu ba, a kwato su daga wannan bala'in? Duka wannan maganganu ne wanda za su zo nan gaba insha Allahu ta'ala a cikin babin mu na me na bayani akan gaba ta huɗu, babi akan abin da ya shahi rahama. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙon ka ba mu duk abin da zai zama alkhairi duniya da lahira a cikin wannan wata na Ramadanu, ka kare mu daga dukkan abin da zai zama sharri duniya da lahira. Allah ka shaida shugabanninmu, ka sa su kan hanya wa za ta amfane mu duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.